A ranar Asibiti 31 ga watan Janairu shekarar 2026 miladiya, garin Musawa ya yi cikar farin ɗango, domin kuwa 'yan uwa da abokan arziki sun je gidan mataimakin shugaban jam'iyyar APC na jihar Katsina kuma cigarin Musawa, Alhaji Bala Abubakar Musawa, inda suka shaida ɗaurin auren yara guda shida wanda cigarin na Musawa ya bada 'ya'yan aminansa. Wannan ɗaurin aure ya samu shaidawar shugaban majalisar dokoki ta jihar Katsina, Right Honorable Nasir Yahaya Daura, da tsohon mataimakin gwamnan jihar Katsina, Alhaji Tukur Ahmed Jikamshi, da mai girma Sarkin Musawan Katsina, da sauran al'ummai daban-daban. Shaida wannan ɗaurin aure wanda Liman Malam Jamilu ya jagoranta. Bayan kammala ɗaurin auren, mun samu zantawa da wasu daga cikin waɗanda suka shaida wannan ɗaurin aure, wanda suka yi fatan alkhairi ga anguna da amare. Da fatan Allah ya bada zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan aure. Bayan nan mun samu zantawa ga wanda uba ne ga amaren, cigarin Musawa, Alhaji Bala Abubakar Musawa, wanda ya mika godiyarsa bisa wannan karamci da aka yi masa na shaida waɗannan ɗaurin aure na 'ya'yan aminansa da ya bada.
Abokan arziki sun shigo garin Musa, inda Alhaji Bala Abubakar Musa, mataimakin shugaban jam'iyyar APC na jihar Katsina, ci garin Musa, ya aurar da 'ya'ya ga aminansa. Yallaɓai, ga al'umma sun zo sun ma baici a wannan rana, ba mu sani ba wani saƙon godiya zaka miƙa ma al'ummin da suka zo suka shaida wannan ɗaurin aure a yau.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai muna godiya ga Allah ya azurta mu ya kuma kawo mu wannan rana mai muhimmanci. Kamar yadda kace na aurar da yara, in gaskiya ne, amma dai zan dan gyara magana saboda kada ana na waɗanda yawan mutane. Saboda an ce na yi biki wani bai sani ba ko bai kaza ba, to kuma daga nan shi ba ya kullace ne, na tsammanin ya cancanci in gaya mai, to amma ya ji ban gaya mai din ba sai ya ji ba. Gaskiya ne, ɗaurin aure ne na 'ya'yan aminai na, 'ya'yan waɗanda suka damu da cewa ni ne ubansu, shine suka bar dukkan hidimomin. Wajen 'ya'ya shidda ne aka ce Bala ni ne ubansu, ne zan daura masa aure, kuma na yadda. Akwai ɗaya daga cikin kuma 'ya'ya biyu na Honorable Laula Awai, akwai ɗaya Isa Sabon Layi, wani chairman ɗina kuma chairman aboki nawa, sannan akwai ɗiyar ko kuma 'ya'yan abokina na kurta Abdulhamid guda biyu, sannan akwai wata mareniya da na riƙa na ita ma aka aurar da ita. So duka na ga hidima ina iyawa, shi ya sanya ma da yawa aminai na waje da na nesa ban gayyace su ba saboda na ga ina iyawa. Su kuma da suka ban girma suka ce gidana suke son a zo a yi wannan hidima, ina ƙara godiya gare su kuma na ƙara mu juna fatan alheri. Na biyu, ni ma da aka zo, tunda duk wanda zai ce dai ya je dai wani ya ci gaba ne, amma dai kaga yadda garin ya cika da manyan mutane. Duk wani wanda Allah ya sanya ya ji labarin Bala zai daura ma yaran nan aure ya zo wuri na, ya zo tun daga nan ƙasar mu ta Musa da Matazu, kuma ta koma ga jihar Katsina gaba ɗaya. Muna godiya gare su, muna kuma roƙon Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Amma mu kara ƙwarai da gaske, kuma wannan abu yana ƙara mana ƙwarin gwiwa na lallai mutane na gamsuwa da yadda muke zaune da su. Mutane na da menene karsashi na yanci an ce hidima Bala ce za ga kowa ya zo. Wannan abubuwan muna jin daɗin shi, muna kuma ƙara ma Allah godiya. Sun ƙara mana ƙwarin gwiwa ga abubuwa na arziki da zamu ci gaba da yi daidai gwargwado iyakar yin mu, amma babu inda wani jikin mu ya sanyi kan wani al'amari. A dai siyasa ita ta haɗa mu da wannan, tunda siyasa ce, kuma yau gasha ta kawo cewa yau muna iya zauna, ko kuma wasu wanda nake ganin tun daga shi dan majalisa ko chairman dina ko wane ne ce a ƴaƴan shi ƴaƴan Bala ne, a zo gidan shi, ana ganin ba ƙaramin mutuntaka ba ce. Su da suka sakan mana dama suka ce ni ne ke mulki da su, da mulki da 'ya'yansu, kuma in bada inda nake so da yadda aka so. Wannan abubuwan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa ƙwarai da gaske. Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya.
Da ƙarshe aka ji bisa ga wannan dandazon taro da aka yi.
Wallahi Alhaji Ali, in ka zauna wata sa'a sai ka ce ba da abin da za ka yi ma Allah kamar yadda na ce ma sai godiya. Mu a wurin mu da yadda Hausa ke yi da yadda mutane ke cewa mu arziki ya kai, saboda tun kana daura ma ɗan ɗanka kawai ɗiya, ko kuma da can za ka daura ma sai kawo gayya, sai kawo kaza, amma yanzu 'ya'yan wasu ne wanda aminanka ne shi da suka yarda da cewa ba su bane ma da kake mu jagoranci, a'a, abin da ya shiga iyalansu sun yarda kai ne jagoransu. Ina ganin wannan abin a siyasa dai.
In Bala yanzu bindin sa ya kace ai ya kora guda da abin da ake nema a zauna lahiya, gaskiya ina ganin mun kamo hanyar shi. Dan matsaloli kuma na can da can, fiyayyen halitta ma wanda aka yi duniya da lahira dan shi bai iya musu balle ni. Amma dai abin da ake so, duk inda mutum 10 suka tsaya, a ce mutum bakwai na goyon bayan ka, mutum bakwai na san abin da kake yi, mutum bakwai sun yarda da aƙidar da ka taho da ita, to don wancan abu wannan abu ne.
Daga ƙarshe, wani jan hankali za ka yi ma anguna da amare?
To, jan hankali na ai da yake sun san balan ba wasa. Ni wanda na ba ɗiya ta san dama kayan bashi da muka yarjejeniya, ban da ya ta rena ka, ita kuma ba zan yi ta kare na man abu ba, baka yi ma ba ka faɗa man gulgwata. Amma dai ka ce ni na ɗaura mata aure, duk yarinya cikin yadda Allah, in dai ba mutuwa ba, ni so ɗaya nake ɗaura ma yarinya aure. Dole ta zauna, dole kuma a je a yi haƙuri da juna, taimakekeniya ta rayuwa muna iya kai mu. Saboda haka duk wanda za ta zanta aure, Bala ya ɗaura mata aure, to da yadda Allah, in dai ba mutuwa ba, Bala so ɗaya ke ɗaura aure. In ko kin yi to ko kin tai wani wuri kuma, wannan ba balan ba ne zai sake. Ni wata ta alheri shine in dai mun ɗaura mun gama, to muna musu fatan alheri, kuma na tabbatar za su biyo ɗabi'o'in mu da halayen mu, ba za su yi mazan su koyi ba, su kuma mazan ba za su ci banza ba, saboda ba zai yiwu kare na min ɗaya ba, wannan ban yadda. Allah ya aka.
Allah ya sa alheri.
Amin.